بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ne ko 8 kenan? 8 ko ga watan Shawwal, 1445 hijiriya, 17 ga watan 4, 2024, a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ibrahim, a masallacin Alhaji Manga da marigayi Alhaji Abubakar Kawundo. Muna roƙon Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya ɗayyaba zuri'arsu, Allah ya nawwara kaburburansu. A wannan anguwa Tudun Wada Yamma a nan cikin garin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan wanda ya kafa wannan ƙungiya ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ji kan malaminsa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya taimaki shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da sauran malaman da suke dafa mar. Kuma muna gabatar da ta'aziyya na rashin shugabanmu, mataimakin shugaban gudanarwa na ƙasa, Farfesa Sani Sagir Sokoto, da Allah ya karɓi rayuwarsa bayan ya yi tafsirin Ramadan, an yi idi, jinya karama. Muna roƙon Allah ya gafarta mar. An yi rashe-rashe ba adadi, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya ba mu guzurintar da su mai kyau. Yau ne sati na farko bayan mun yi azumin watan Ramadan da ke mun saba zuwa yau da kullum. Idan ka kalle mu sai ga kamar satin da ya wuce ma mun yi karatu, amma kuma lafiya ce da doguwar rayuwa ya kawo wannan. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiyar mai albarka, ya ƙara mana doguwar rayuwa ɗin mai albarka. Gaskiyar magana shine, in Allah ya ba mutum dama ya yi azumin watan Ramadan, ya ƙara gode wa Allah. Wallahi ba ƙaramar rahama bace, ba ƙaramar falala bace. Allah mun gode ma. Ina amfani da wannan dama na man la yashkurun nasa la yashkurullah. Idan ka ga mutum ya ce ba zai gode mutane ba, to Allah ma ba zai gode mar ba. Kuma Allah ma in yi abu sai ya ce dan ku gode mun ne. Duk da shi ɗan adam adatan ma mai yi fi sabilillah bai so ka zo ka gode mar, amma in shi bai so, to kai kuma sai ka gode. Kai kuma Allah ya baka ce ma ka gode. Allah da ya magana a Qur'ani sai ce wa iz ta'azzana me rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ne ya yi shela dan shi Allah baka saka ce yayi riya ko yayi don aji ko don a gani ba, shi Ubangiji ne. Ce in kuka ce na gode, to sharadi ne na samun ƙari. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah ya ce ku ambace ni na ambace ku, ku gode mun, kada ku mun butulci. Zakka wajibi ne kamar yadda sallah take wajibi, kamar yadda aikin hajji yake wajibi, kamar yadda azumi yake wajibi. Amma in ka ɗauki zakka ka ba wa mutum, sai nassin Alkur'ani Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Allah ya ce in ka karɓi zakka ɗin nan, wa salli alaihim, ka yi musu addu'a. Kada wani ya baka zakka ka ce ba haƙƙin Allah ba ne ya ɗauka ya bayar. Allah ya ce ud'u lahum ya Muhammad, ka musu addu'a. Yin addu'a mutum ya baka zakka jin nutsuwa ne.
Isa manzon Allah ba a bada zakka ya ce ai Allah ne dora mar. Yanzu jama'a, in mutum ya sallan farilla sai na gode mar, in mutum ya azumin Ramadan sai na gode mar, in ya je aikin haji sai na gode mar, amma zakka sai ka gode. Ai ita ma daidai ne, in bai ba zai iya zama fita daga musulunci, amma in yayi sai ka gode mar. Kuskure ne sai wani ya ce to ba haƙƙin Allah ya fitar ba, ina ruwa na? To ka faɗi kai, shi ya fidda nashi, kai ka faɗi. To gaskiyar magana, bana a jumlace, to idan kai hira da mutane za ka ji sun ce sun jima ba su ga shekaran da bayan Allah suka ba da gudunmawa, suka taimaki addinin Allah, suka taimaki mutane irin bana ba, tsakanin kuɗi da abinci da kayan sawa da duk wani nau'in taimako. Na tabbata magidanta da yawa masu ƙaramin ƙarfi sosai, kafin Ramadan ya shiga ƙirjinsu ya buga, saboda wani dab da Ramadan ɗin nan sau biyu ake abinci a gidan shi, wani ɗaya. Wallahi wani ana kwana a gidansa ba a ci abinci ba. To Ramadan zai shigo, ka san akwai aiki. Akwai wanda ya ce mun shi duk zafin ranan nan wallahi a zarce da Ramadan. Ya ce kafin azumi za a iya ba a ci ba a gidan shi a kwana. Ya ce wannan kan sabo ne. Ce amma in wani lokacin in ta yi lu kaman za ta je ƙasa, ya ce wala in ta fille sama ko to sai ya ƙare da dariya har Ramadan ya ƙare lafiya kalau. Ya ce a ci gaba da Ramadan kawai. Ai ba sai an gaya ma mutane sun agaza ba kenan. Yanzu ake ba da report a lajina malaman JIBWIS, babbar JIBWIS. Ɗalibai na wata shekara sai su haɗo kai gaba, in suka dubi malamai aka dinga ba su envelope, duk wanda ya taba sai ya ji him a ciki. Da wasu kuma suka zo suka ce mu duk abun ya wuce envelope, ga takarda, kowa ya sa sunansa ya sa akawun ɗinsa, za mu haɗu ta sama. Suka dinga haɗuwa da su ta sama. Don wannan ba alheri ba ne? To in ka je wajajen tafsirai ba iyaka, jama'a fa gaskiyar magana sun yi gaskiya. Masu kuɗi, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara dukiyarku albarka. Matsakaitan masu kuɗi haka, ƙananan ma fa kowa ya yi abin da zai iya, ba wanda bai yi ba jama'a. Gaskiya Allah ya fi mu yabawa. Idan muka dawo wannan masallaci, gaskiya bayan Allah sun yi duk abin da ya kamata su yi tsakani da Allah. Ina bibiyan abin da kuke na tafsiri, kullum ana yi live. A shi Malam Musa Adami Ka'il, Allah ya saka masa da alkhairi, ƙoƙarin da aka yi a nan. To gaskiya masallacin nan sai dai mu ci gaba da muku addu'a, Allah ya ba ku jajirtattun mutane masu yi da gaske. Ba da jimawa ba a nan wani bawan Allah ya zo ya sa wannan sola, yanzu ita muke sha aiko. Mu ga wasu rangada ɗau, yanzu ga mu kamar muna harami ba. Yanzu haka malam mai riga da ke kasan shi duk inda ya ga aikin Allah kamar ana tsaburansa yake, in ba an yi ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Sai da ya sake leƙa su, bai san ni na taɓa ni na gabatar na shiga rubai zan sake leƙawa, kaga ya kamata in sake leƙawa. A cikin Ramadan masallacin su, na nufin masallacin Juma'a na shida, wani bawan Allah, Honorable Yaya Bauchi Tongo, ya zo cikin lokaci kaɗan aka mar maganan kafet. Na gida aka mu ya ce maza maza ka zo, wakilansu za su daga zuwa muna zama sai ga su zo suka duba suka yi komi, sai suka ce a ai ba abun da jimawa bane, mu tafi da biyu da shi da shugaban kwamiti. Je aka ce ku zaɓi wanda ya muku, kuka zaɓa yayi yayi da kuɗin kafet miliyan 1 da kawowa da menene, yanzu an shimfiɗe shi. In Allah ya kai mu ran Juma'a to za ka yi karatu ne akan sabon kafet irin wanda ya kama da na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kana jin yanzu yayi Bauchi Tango ma manta da shi mu? Ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Wannan bawan Allah da ya wannan solar, to sai aka ce mun an yi borehole. Ko borehole easy ne ta bature. To sai na ji ana raɗa mun cewa kuma akwai tsammanin za a samu interlocks. To ko bai tsaya a nan ba, Sai na ji an ce masallacin Tudun Wada ƙarshen kwalta shi ma an je an rankaɗa irin wannan. Wannan fa miliyoyin aka gaya ba ƙaramin miliyoyi ba ne wannan abun. Kuma abun mamaki, sai aka ce ɗaya daga cikin iyayenmu, Baba Sambo, shine silan abu. Kai, Allah ya baka kujeran haji, Allah ya ƙara wa iyalanka albarka, Allah ya sa aljanna ce makoma. Duk abin da kake jin tsoro, Allah ya ma katanga da shi. Duk alherin da kake so, Allah ya baka. Duk wanda zai yi taniyan aikin alheri, to shi ma ya samu wannan lada. Gane ko? Aka yi magana, aka yi wata magana, ya ce ni ina da yanda nake ga ya kamata a sa, ce a kai can, alheri kenan. To shi tukunna da ya yi da nan da can da boho nan aka gaya maka ba fa kuɗi ne irin na yaro ba, wallahi ba kuɗi ne irin na yaro ba, kuma ba kuɗi ne na marowaci ba. Billahi alladhi la ilaha illa hu, marowaci bai sai cire wannan kuɗin yayi ba. To addu'an da muke masa shine, idan miliyan 20 ne, Allah ya sa su kuma biliyan 20. Wannan kuma a wurin Allah mai sauƙi ne. Duk abin da yake jin tsoro, Allah ya kare shi. Alherin da yake nema, in ci gaba ne, Allah ya bashi. Allah ya kare, Allah ya ji kan iyaye. Akwai bayan Allah da da yawa irin su Alhaji Sa'idu Umar Usman a nan masallacin, irin wani bawan Allah da ake ci masa Alhaji, ina ga Baba Goro marigayi, Allah ya masa rahama, irin su Alhaji Bala Garbai ne ko Garba ne ake ce masa ko? Yawwa, to wa'annan da dai sauran jama'a, gaskiyar magana muna musu addu'a ta alheri da sauran bayin Allah. Bayan Allah da suka assasa masallacin nan, to su duk abin da za a dora, to su ne gaba. Har abada ba za a daina kai musu ladan nan ba. Wannan shine sadakatun jariya, sadakatun jariya. Bawan Allah da ya zo ya ruguje masallacin ne ya sake mai da shi da Bahaushe yake cewa na zamani, to shi ma ladan nan Allah ya ƙara mar albarka, Allah ya ƙara mar kariya, Allah ya ƙara mar ci gaba, Allah ya masa katanga da abin da yake tsoro, Allah ya sa aljanna ce makoma. Bayan Allah da suke kuma agazawa matasa masallacin nan na musamman ne, shi ma Lukman, Hala Ibrahim da sauransu, wallahi wa'annan mutanen na musamman ne. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku taimako, Allah ya ƙara muku kariya. Samun da kuke irin su Malam Nur, Allah muna roƙonka na kasuwanci da sana'o'inku, Allah ya bunƙasa, Allah ya sa ku zama hamshakan masu kuɗi wanda za ana buga misali da su a dukiya da taimakon addini. Gaskiya alheran da kuka yi da yawa ba za mu iya lissafa ba, wannan duk misali nake bayarwa. Muna fatan Allah ya kyakkyawan sakayya da alkhairi. Wa alaikum assalam.
Ya ɗauki ɗumbin kuɗi ya ba wa kwamitin masallacin nan wanda mun yi aiki da shi a wannan.
Allahu akbar. To kaji, bayan waɗannan ayyuka da ayyuka da ayyuka da ayyuka, kuma ya ɗimbi ɗumbin kuɗi. Ka san inda dattijo ya ce maka ɗumbin kuɗi, to ɗumbin kuɗin ne. Ina fata mun gane. To Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya mai da gurbi, Allah ya mai da gurbi, Allah ya mai da gurbi. Bayan wannan, na tabbata ba za ku yi nasara ba sai da kuka haɗa kai. Ba a nasara sai an haɗa kai a ko menene, ko a tsiya ko a alheri, wannan ka'ida ne. To idan muka zo jama'a muka haɗu muna aikin addini ko, to dole sai wani ya ɓata mun rai. Dole in san da wannan, ma ajiye shi in rubuta, wani sai ya ɓata mun rai. Ba kana jin ana Abubakar da Umar ba? Duk inda manzon Allah ya shiga zaka ji ce na shiga da Abubakar da Umar, na fita da Abubakar da Umar. Sai da ya auri yar Abubakar, ya auri yar Umar. Dan a nuna maka su ɗin nan fa ba za su rabu ba, da suka mutu ma su uku na aure ɗaya suke. Annabi ya fara rasuwa, Abubakar ya biyo shi aka binne shi kusa da shi, Umar ya biyo shi aka binne shi kusa da shi. Shi yasa duk ran da ka je Madina sai ka gaida ukun nan. Ka gaida manzon Allah, ka gaida Abubakar, ka gaida Umar. To.
To amma wata rana sai da aka samu saɓani tsakanin Abubakar da Umar, sai da case ɗin ya zo har gaban Manzon Allah. To yanzu wani bai taɓa jin wannan labarin ba ma wata sai yau. To ba a nasara jama'a aiki sai an haɗa kai. To don Allah, yanda kuke haɗa kan nan kuke aikin nan, to a dage a ci gaba da haɗa kai, a yi haƙuri da juna. Kada wani ya ɓata mun rai na ce to ba zan yi ba. To shi kenan shaiɗan ya shigo gun. Ko meeting muka zo yi, jama'a, wannan jakar ce ta tsufa muke so mu sake. To ai bata yayyage ba, ka ji shi sai ta yage ne aikin addini. To ma in za a siyan ma ni a sayi fara. Kaga yanzu wani ana ittifakin cewa za a saya ne kawai zaka shi kuma yana kiran ma wacce kalan da za a saya. Aka yi rigima, aka ki ɗaukan naka, aka dawo aka murza aka tsaya a wajen. To shikenan, ka yadda da wannan, domin daman fatan ka a yi nasara. Jama'a, mun gane wannan? Kuma ko ina da rigima da wani makwabcina ne a kasuwa, a gona, a anguwa, a majalisa, muka samu saɓani, don girman Allah kada wannan saɓanin ya shigo cikin masallaci, kada ya shigo wajen meeting. Mun fahimta? Za ka iya rigima da wani can a waje ku yi mummunan saɓani, kada saɓanin ya shigo masallaci, kar ya zo cikin aikin addini, kada ya zo wajen meeting. A ai tun da aka kira meeting, tun da wane yana nan, wallahi ba zan zauna ba. Me yasa? Mun yi faɗa da shi a kasuwa. Nan kasuwa ne? Yanzu jama'a, nan kasuwa muka zo yi? Aikin wa muke? To banda a nan. Duk rigiman da kuka yi, in ya ba da shawari mai kyau, ina kana jin haushinsa, to ka yi shiru. Shiru ma goyon baya ne. Shikenan, ina dai ma ban ce na goyi bayansa ba, to shirin yarda ne tunda ban musa ba. Kada dan ina da rigima da mutum ya ba da shawari na san mai kyau ne, in daga hannu sai na kau da ita. Ai bai san ni ban dai ka da shawari sai da na kau da ita. Jama'a, ina addini ana? Don Allah, don Allah, don Allah, kada rigimar mu ta waje ko ta auratayya ko ta kasuwanci ko ta bashi ta shigo cikin masallaci ko ta shigo aikin addini ko ta shigo wajen meeting. Ba a shigo da wa'annan, domin wannan layin shi daban, wancan rayuwa mu je mu ta fama har mu gyara wancan, amma kar ya shigo cikin nan. Lokacin da aka shigo nan, mutum aikin Allah ne kawai. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ƙara wannan wuri albarka. Gaskiya wannan wajen suna daga cikin waɗanda nake jinjinawa, jinjinawa na gaske, amma fatan mu Allah ya fi mu jinjinawa, jinjinawa ta gaske. Allah Ubangiji ya yi albarka, Allah maɗaukacin sarki ya karɓa mana. Bayan wannan, waɗanda suka dinga taimakawa da abubuwa daban-daban, wasu abinci da za a dafo a kawo masallaci, wasu abun sha, mata daga cikin gidaje. Kai, mata ma fa dole musu addu'a, Allah ya musu albarka. Maza da yawan mu ƙarfe 5 na yi muke narkewa, su kuma lokacin suke narkewa a kicin. Ga zafin wuta mana, ga hayaki, ga azumi. Kai, Allah ya sa yanda kuka sha wahalan nan zunubin ku ya tafi kenan. Dan gaskiya an ɗanɗana, an ɗanɗana, an ɗanɗana. To Allah ya sa zunubin matanmu nan gaba haɗe ya tafi duka, Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Allah ya sa ba rabon wuta a cikinmu. To jama'a, mu sake duka aiki. In ga mun dawo da sunan Allah, mun suna ga yayi kusa, yayi kusanci, ba wani kusan da yi. An samu sati ɗaya kan ko naman laiha ne wani ya cinye nashi ai. Ko naman laiha ne wani yanzu ya cinye nashi. Da haka a duka da rai ake yi. In ba rai ba za a yi ba, in ba lafiyar da za ta hana a fito ba a isa a yi ba. To in mutum yana da dama ya yi kawai. Yanzu duk abin da aka yi na rana da tafsirai a madan ya wuce. Yanzu da rana zan ɗauki ruwa in sha, ba mai ce mun ya ne. Mun fahimta ko? Wannan ya wuce, sai ladan da yardar Allah. To mu ci gaba da sake duka aiki ba tsayawa, da yardar Allah, Allah zai taimake mu. Mu ji a ranmu wato addinin nan ya fi komai. Kullum cikin addu'o'inmu, Allahumma a'izzal islama wal muslimina.
Sai mu ce Allah ya ɗaga musulunci, sai mu ce da musulmai. Ashe in musulunci bai ɗagu ba, musulmi bai ɗagu ba. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Idan musulunci yayi ƙasa, mu zai fara dannewa kafin ya faɗo ƙasa. To mu yi ƙoƙari Allah ya ɗaga addinin, Allah ya ɗaga addinin da mu. Duk wanda yake da hanyar alheri, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wallahi ku yi alheri, za ku samu rabo duniya da lahira. Ku yi alheri. Yanzu wannan bawan Allah da muke magana, wani bawan Allah ne ya ji malam mai riga kullum an zo masallaci ya ce, "Jama'a, muna da buƙatan kafet kafin azumin nan mu samu kafet." Sai ya wani tsohon gwamna magana, ya ce Allah yadda za a yi. Sai Allah ya kaddari hakan din bata samu ba. Sai yau ya yi Bauchi Tongo duka maganan nan lokaci kaɗan sai aka zo aka yi. Kana jin wannan da ya yi dalili, wa ya san iya ladansa a wurin Allah? Wallahi ba wanda ya san iya ladansa. Wani yana tafiya da manzon Allah ya ce, "Ya Rasulallah, inda ina da kuɗi zinari," ka duba zinari fa, kamar dutsen Uhudun nan, yanda yau nake jin tausayin mutane, in na ringa rabarwa, abin da zan rage kawai abin da zan biya bashi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyo ya kalle shi ya ce, "To duk kuma wannan ladan Allah ya baka." Ba kuma bai bayar ba, ma an bashi ladan. Ku isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatarsa ba. Duk wanda ya isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatarsa ba, wallahi ranar tashin alƙiyama duk zamewan diga digi ban da shi, wallahi sai Allah ya tabbatar da didiginsa. Yanzu da yawa wa'annan da suke ciki ba wanda zai iya san ma ta yana zai haɗu da Yaya Bauchi, amma shi ko yana cikin zaman sai san zai iya haɗu da shi, ya haɗu da shi. Mu ya ce ba batun sisi, a zo a gani, ya kira mutane aka zo a gani, ko ba batun sisin, su suka yi aikin su da komai. Wallahi akwai abin da Allah zai masa ta wani waje. Tabbas Allah ba zai bashi ba, sai Allah ya masa wani abu ta wani gefe. A duniya zai bar, kuma zai mar a lahira. Mun gane ko? To kar mu manta da wannan, duk abin da muka gani alheri ne, to mu yi hanya a yi shi. Yawwa, wani kawai rungumo ne ta zo ka yi sallah a Guzafe ka gaya ake yi. Nan ne fa da wai mace ce aka ce ta koma ce ta gaya babanta, gashi ana magana ya kashe ya kai miliyan 100. Shi fa baban bai zo wajen ba, ita kuma sallah ne ta to bari ta isar. Sai abun ya yiwu. Ina fata mun gane. Yanzu mala yake ta masallacin tashan Dukkunan an biya compensation ɗinsa, za a ruguje shi na juma'an mu a cikin tasha. Har sai aka samu wani allaji gefen wajen, na manta sunan shi. Yawwa, aka ce ya ba mu aro mu yi temporary, ci gaba da sallah zuwa Allah ya ba mu yadda za mu yi. Ya ce to shikenan aro. Kai, ya tuna duniyan nan idan abin nan kai, ya ce a zo kawai ɗabi iyayen da za a yi masallaci kawai. Yanzu ya ce zo a ɗabi iyayen da za a yi masallaci kawai. Kuma ya ce dama yana da burin gina masallaci guda biyu, yanzu ya fara ɗaya. Ya ce wannan ɗin ma to tare za a taru da shi a yi. Amma mun gane? To a tallata alheri. Lokacin da malam mai rige ke cewa jama'a duk wanda zai zo yi shi ma bai san ta ina za a yi ba, kuma bayi da ma hanyar, bai ma san ta ba kawai, amma dai faɗa yake dai ya san in ni ba zan iya ba, akwai wanda kuma ya fi ƙarfin yin wannan 100 ta yiwu ya ci. Mu kuma abin da za mu iya muka ta zabga addu'a muka ce Allah ya kawo. To yanzu santa uwa uba ita ma abin da muke jira Allah ya rantamo mata irin wannan. In fatan da muke kenan, Allah ya mana dalili, Allah ya kawo. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya tausaya mana, ayyukan da muke na alheri Allah ya karɓa mana. Allah kada ya jarrabe mu da taɓewa, Allah kada ka jarrabe mu da taɓewa, Allah ka haɗa mu da alherin duniya da lahira. Ina ga wannan shine ɗan jawabi. Kafin mu tafi hutu mun shiga kitabu zikiri, mun fara babun da yake magana akan at-targhibu fil iksari min dhikrillahi sirran wa jahara. To yanzu dole za mu koma kan shi, dama mun fara shi ne saboda ya zama mun samu gaba mai kyau, kar mu tashi a tsakiyar karatu. A babin nan yayi magana at-targhibu fil ikthari min dhikrillahi sirran wa jaharan wal mudawamati alayhi.
Akwai kwadaitarwa wajen mutum ya yawaita wajen ambaton Allah a fili, a ɓoye, ma'ana a bayyane, da dawwama akan ambaton Allah. Shafi na 259 kenan anan. Ana so mutum ya dinga ambaton Allah ko da yaushe jama'a. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu Allah. Wannan hadisul qudusi kenan. Kaji an ce yaqulu Allah, hadisul qudusi. Mana shi ba ayan Qur'ani bane, kuma ba hadisi ne kai tsaye na manzon Allah bane, maganan Allah ne wannan. Amma ba a karanta shi a sallah, kuma ba a cewa in ka karanta duk harafi ɗaya kana da lada. Ana inda zanni abdi bi, ni ina nan a inda bawana ya zace ni. Waton duk abin da kake zato ma Allah, to anan za ka same shi. Misalan nan da muka yi ta yi, wani ya zo ya ce jama'a kaga ƙoron baki, to shi sunansa karya addini ne. Wani magana ɗaya rak zai faɗa sai ta taimaki duniyar nan kaf. To in bai faɗi wannan magana ba, ya yi wa Allah laifi. Magana ɗaya rak zai faɗa sai ta taimaki duk duniyar nan. Kun gane ko? To yanda kuke zato, to haka abin da zai faru kenan. Idan yanzu in muka zo muka ce wayyo Allah, masallacin nan yanzu nawa za a sa sola? A ce miliyan 5 ko 6. Kai, ci gaba da sayan manmu na 2,000 mu kawai, ina sola za ta yiwu? To shi kenan hakan za ku tafi. Kenan sai Allah ya bar ku da wannan mummunan zaton. Amma da kuka yadda Allah zai muku, yanzu Allah ya yi ko bai ba? Ana inda zanni abdi bi. Mun gane ko? To shine sai mu dinga zaton alheri, mu dinga zaton alheri, kar muna zaton sharri. Kullum kawai mu yi zaton alheri zai iya faruwa, kawai alheri zai iya faruwa, to tabbas alheri kuma zai faru. Wa ana ma'ahu idza zakarani, ilimina yana tare da shi idza zakarani, in ya ambace ni. Duk lokacin da ka ambace Allah, Allah ya san ka ambace shi. Kai manzon Allah ma in ka masa salati sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya gaya masa cewa wane dan wane daga gari kaza ya ma salati, sai Allah ya yi maka kai kuma salati. Ka yi wa manzon Allah ɗaya, Allah ya ma goma. Kai kai ne da riba. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. To Allah yana tare da kai, ma'ana wannan yana tare ba wai Allah ne da haka kada wasu suna mugun fassara, a ilimin Allah na tare da kai. Yawwa, da ya aiki Annabi Musa da Haruna ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ay ma'akuma bi ilmi asma'u wa ara, tare da ilimi na. Idan ka ce Allah yana tare da kai kenan yanzu Allah yana anguwan nan, wani ma ya ambace shi a Kaduna yana can, wani a Sokoto, wani abun hankali zai kama wannan abun. Da haka masu wannan fassarar kuskure ne. Da haka ilimin Allah ne yasa malam mai risala ya ce wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Shi Allah a kowane wuri akwai ilimin Allah. Mun fahimta? Yanzu gidan TV mai labaru shi ɗaya ne na ƙunshi a wani ɗaki, amma wayanda suka kama a talabijin ɗinsu sun kai miliyan 1. Shi ɗin ne a kowane gida? To ga ɗan adam ma kowa na ganin shi kuma. In kyamara wannan CC waye aka sa, zai na zaune shi kada duk yana ganin ku. To shine yake zagayawa ya ga wannan ya ga wannan, yana zaune fa abu ɗaya yake kallo amma yana kallo. To Allah shi kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah yana cikin ya daga wannan, ya karya wannan, ya gyara wannan, ya yi kaza, ya ba wannan mulki, ya ƙwace a wajen wannan, ya sa wannan ya kuɗi, ya kashe wannan, ya yi kaza, ya yi kaza. Haka Allah yake kulla yawmin huwa fi sha'an.
Fa in zakarani fi nafsihi, in ya ambace ni a sirrance, shine fi nafsihi kenan. Zakartuhu fi nafsi, sai in ambace shi a sirce. An gane ko? Idan bawa ya ambaci Allah a sirce, da kai sai harcenka sai la'in bakinka, sai Allah ya ambace ka yanda kai. Amma wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin taro, a cikin taron jama'a masu albarka, karanta Qur'ani yayi ko ambaton Allah yayi ko salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, sai na ambace cikin wasu jama'an da sun fi wa'annan da ya ambace ni a ciki, saman mala'iku da ba sa saba ma Allah. Sai Allah ya ambace ka wane dan wane. Malam, yanzu da za a zo taro, zo stadium an cika an yi komai, ana shugaban ƙasa yana jawabi yana jawabi, sai ya ce kamar yanzu a garin nan wanda na fi so kuma wanda nake shirin zan masa kaza ya kira sunanka, kana cikin stadium ɗin nan, in rana ake za ka ji kamar an sa ma lema, dan ba za ka ji wannan zafin ranan ba. In ƙaramin zazzaɓi ne ka daina jin shi kenan. Me yasa shugaban ƙasa ya kira sunanka? Daga lokacin kallon da mutane suke ma ya canza. Yasa wani ya zo ya samu wani gwamna ya ce, don Allah ka taimake ni, in an zo ana taro zan tsago cikin jama'a in zo in ma magana a kunne. Ya ce kai lafiyan ku gaice ni da don Allah ya gira wani ka taimake ni. Ya ce ba komai. Ana tsakiyar taro ma an nitsu, ya zo security za su ce a bashi, ya zo ya tsugunna, gwamna ya miƙo kunnensa, in ma addu'a ya masa, in ma dai menene, ya tashi ya tafi. Shege kai, sai aka bar ma batun gwamnati kuna yanzu wannan ni da fa na rena shi, ashe ba abin rena ba ne. Yi magana kawai ya zo ya gwamna magana a kunne. Ka san dai wanda ya magana gwamna a kunne ai babba ne. To Allah ne zai ambace ka a cikin mala'iku. Ka kwatanta da wannan? Kai ko a 'ya'yan babanku kaf aka zo an yi baƙi dattawa da bayan Allah mutanen anguwa, ya ce ai a cikin 'ya'yana duk masu albarka ne, amma wane kai wane Allah ya masa albarka na musamman ne, sai ka ji jikinka ya maka yar saboda babanka ya ma addu'a. Amma haka ne ko ba haka ba ne? To me kake tunanin Allah? Da mutane suna jin wannan da da yawa sun mutu yanzu. Ah, in Ubangiji ya ambace ka cikin mala'iku ya yabe ka, kaji wannan sai ka mutu saboda farin ciki, amma saboda ba a ji ne. Wa in taqarraba ilayya shibran, idan ya kusance ni taki haka kenan ko shibran haka ka kusanci Allah, ma'ana ka kusanci Allah da aikin alheri kenan, shine kana ayyuka na da'a kai ɗan kaɗan gwargwadon haka, zuwa karatu akwai sallah akwai waye akwai zumunci akwai waye, kai wannan. Idan kai wannan taqarrabtu me ilaihi dhira'an, ni kuma sai na kusance shi haka. A ganin Allah ya fi naka kenan. Ma'ana to me ake nufi da Allah ya ce kusance ka haka? Kai an ce in ka kusance shi haka da aikin da'a, ma'ana shi kuma zai kusance ka haka da gafara da so da ba da lada. Ma'ana kenan za a baka fiye da abin da ka yi. In guda ɗaya kai a baka 10, in kaza in kaza in kaza in kaza. Mun gane jama'a? Wa in taqarraba ilayya dhira'an, idan kuma bawa ya matsa da aikin da'a ya kusanci Allah ya kai haka, to ni kuma taqarrabtu ilayhi ba'an, sai na kusanto shi da gafara da jin kai da yafiya haka. Naka haka, kaga haka shine tsayinka. Yanzu ana gwada haka, to duk wani tsayin kaka in dai duk da cewa ana samun cikin mutane wani yana da gajerun hannaye kaɗan, wani kuma yana da tsayin hannaye, amma mafi rinjayen mutane haka shine tsayin su.
Baka san tsayinka ba, kawai gwada haka, shikenan ka samu tsayinka. Jama'a, mutum bai riba ba? Ashe ambaton Allah babban abu ne kenan. Wa in atani yamshi, idan ya zo zuwa ga aikin Allah, wajen yi wa Allah biyayya, yana tafiya a hankali, ataituhu harwala, ni kuma sai in zo masa da sassarfa. Yanzu da wanda yake tafiya a hankali da wanda yake sassarfa, in aka ɗauki awa ana yi, to wannan ya yi sama da biyun tafiyan wannan, ƙwarai da gaske. To kaga ashe Allah yana son bayin shi. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi a hadisi na 7405, Muslim kuma hadisi na 2675, Tirmidhi hadisi na 3603, Ibn Majah hadisi na 3822, Imamu Ahmad hadisi na 138, juz'i na 3, binahwihi bi isnadin sahihin, wa zada fi akhirih qala Qatada: wallahu asra'u bil maghfira. Allah ya fi gaggawa da sauri da sassarfa wajen yin gafara fiye da yawan tafiyan da kake yi. Ma'ana kana yi sai Allah ya ma gafara. Aiki kaman haka in kai, Allah ce je kana yafe ma. Da yaddar Allah, bayan Allah da aka gafarta musu da yawa a cikin Ramadan in Allah ya san iyakacin su kawai. Allah ya sa muna ciki. Wa an Abdullahi ibn Busr radiyallahu an anna rajulan qala ya Rasulullah. Abdullahi ibn Busr, Allah ya kara masa yarda, yace wani mutum yace, ya manzon Allah, inna shara'i al-islam kad kasurat alayya. Abubuwa na shari'a, na dokoki, na ƙa'idoji na musulunci sun yi jingim a kaina. Akwai kaza, ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zumunci, ka yi sadaka, ka yi hajji, ka yi zakka, ka yi alwala, ka yi wankan janaba, in ba kaza kaza, ce sun yawa. Ni yanzu abin da nake so, fa akhbirni bi shay'in, ka bani labarin wani abu, a tashabbasu bi, da zan dan fare mar. An gane, kamar wani abu labari da zan dan fare mar wanda yana da gwiɓin lada, gwaggwaɓan lada, in dan fare masa wanda da wannan zaka Allah zai iya mun rahama. A gaya mun abu ɗaya, tun yanzu sun yawa. Qala, sai manzon Allah ya ce, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillahi ta'ala. Kada harcenka ya gushe yana ɗanye wajen ambaton Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Duk abin da yake sunan Allah ne kana ambatonsa, to shikenan, riƙe wannan kawai. Jama'a, nuna ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah zukata suke nitsuwa su samu cin nasara. Allah ubangiji ka bamu. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito, hadisi na 3375. Wal lafzu lahu wa qala hadithun hasanun gharib. Ibn Majah shi kuma ya kawo hadisi na 3793. Ibn Hibban fi sahihihi hadisi na 811. Hakim a juz'i na 1 hadisi na 495. Wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Darda'i, Allah ya kara masa yarda, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, in ba ku labari da mafi alheri cikin ayyukan ku, duk da masu alheri na mafi alkhairi, wa azkaha, tafi tsarki, inda malikikum, a wajen mamallakin ku shine Allah, wa arfa'iha, tafi ɗaukakuwa, fi darajatikum, a cikin darajojinku, ma'ana tafi ɗaukaka darajojinku, wa khairin min infaqi dhahabi wal waraq, kuma tafi alheri fiye da kaciyar da zinariya da azurfa, wa khairin lakum min an talqaw aduwwan lakum aduwwakum, Kuma ya fi alheri fiye da ku haɗu da abokan gaba. Fatadribu a'naqakum, ku daki wuyansu ku kashe su, wa yadribu a'naqakum, ko su kashe ku ku yi shahada. In gaya muku? Qalu bala, suka ce ya manzon Allah, a gaya mana. Qala dhikrullah, ce shine ambaton Allah. Qala Mu'adh bin Jabal: ma shay'un anja min azabillahi min dhikrillah. Babu abin da yafi tserar da bawa daga azabar Allah fiye da me? Ambaton Allah. Ma'ana ambaton Allah babban abu ne, jama'a. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito, hadisi na 446 a juz'i na 6 bi isnadin hasan. Tirmidhi ya rawaito shi hadisi na 3377, Ibn Majah hadisi na 3790, Hakim hadisi na 496 a juz'i na 1, wa qala sahihul isnad, wal Baihaqi fi Shu'ab al Iman shi kuma hadisi na 519. Na ji kama ana kiran sallah ko? To yau tun da ranar budewa ne, ayi haƙuri jama'a da abin da aka samu. In Allah da za mu yi matsaya a nan. Wannan yake nuna duk karatuttukan da muke ba sai an tambaya ba jama'a, ya buɗu kenan. Ku Allah ya taimaka da ku aka buɗe. To Allah ya sa albarka. In Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba. To ko da man baya ne nan? To, ok, haka ne ba shi. Bari in jona masa.
Alhamdulillah, akramakallah, Allah saka da alkhairi. Wannan karatu da muka dawo, muna roƙon tabaraka wa ta'ala ya sa mun dawo cikin nasara. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifa waɗanda muka fara karatun nan da su, Allah ɗauki ransu, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Mu kuma Allah Ubangiji ya ɗaura mu cikin imani. Allah Ubangiji ya sa albarka. Wannan addu'o'i da kai mana, muna roƙon kai ma Allah ji kan mahaifanka. Allah Ubangiji ya baka lafiya, ya ƙara maka lafiya akan wanda ya baka. Allah Ubangiji ya sa kafin laiha mu ɗan yi hutun sati 2 ka tafi Egypt, an je an yi aikin kafa an dawo insha Allah. Allah nuna mana wannan. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, muna maka fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya jigan mahaifanka. Muna roƙon addu'a gurinka da 'yan uwa musulmi cewa za mu fara jarrabawa na WAEC da NECO da JAMB. Muna roƙon a samu addu'a da fatan Allah ya ba mu nasara. Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, an ɗan samu dama ko cikin kalma ɗaya ko biyu a ɗan tunatar da mutane kan azumin sittu Shawwal. Allah ba mu ikon yi. Sai kuma sanarwa na muhabara da za a yi a nan masallacin da ke arewa da mu, masallacin Qatar kenan, masallacin da ake cewa masallacin su Mallam Yaji, wanda za a yi muhadara ne akan topic Alƙur'ani mu'jiza tabbacecciya. Malamin da zai gabatar shine Malam Ibrahim Musa Jeti, ranar Asabar mai zuwa insha Allah, tsakanin magriba da isha. Da fatan Allah ya mana muwafaka ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wayannan masu jarraba Allah ya ba su nasara. Sittu Shawwal, hadisi cikin Muslim ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wanda azumin Ramadan ya bi da guda uku a shida cikin watan Shawwal, ka siyami dahar, ana za a bashi ladan azumin shekara guda kenan. Mana shi Ramadan wata 10, sitti Shawwal shi kuma wata 2. Sai mu kula, man sama Ramadan summa atba'ahu, da haka wanda ake bin shi azumi ba zai sittu Shawwal ba, sai ya biya wannan azumi. Ina fatan mun fahimta. Dan fadainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shine yanzu in ka mutu sai a tambaye ka, amma sittu Shawwal ba za a tambaye ka ba. Sai mutum ya yi ƙoƙari ya biya wannan. Sannan ba a niyya biyu, a ce na yi sitti Shawwal kuma na biya, mutum bai isa ba. Yawa in sitti Shawwal, sitti Shawwal, in biya biya, yau ba a wannan. Yawa sannan kuma kada wani kuma ya zo ya ce ai sitti Shawwal babu shi, wannan ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shi, wani ne, menene, bid'a ne, wane ne wannan, duk wata magana ne ta tatsuniya, ka aje masa ra'ayin shi, da ba abin da ya tabbata, ba wani wanda ya isa ya kore shi.
Yawa, ba wanda ya isa ya kore shi. Mutum yana suna fakewa da maganganun Imam Malik, sai to Imam Malik ya ce kar da ne jahilai su hada shi da Ramadan. Wannan tabbas Imam Malik ya faɗa, ya ce kar jahilai. To yanzu waye jahili yanzu a nan kai? Duk cikin mu ne yanzu waye zai ce sitti Shawwal na cikin Ramadan? Akwai? Kaga duk ba jahili a nan kenan. Ina fata jama'a mun fahimta. Sannan Mutarrif, in ba na manta ba, shi yana shiga har gidan Malik, almajirinsa ne, kuma ya ce Imam Malik din ma yana yin sittu Shawwal. A ga magana ta kare. Yawwa, don haka su malamai akwai abin da suke lokacin da Allah kafin ilimi ya watsu ko wata matsala su faɗi magana, amma in wannan illan ta kau shi kenan, kaga matsalan ta kau. Ina fatan mun fahimta. Da haka kada mutum ya yi garaje, abu ya tabbata ya zo ya yaƙe shi. Wallahi tallahi hatsarin abun ya kai inda ya kai. Kada abu ya tabbata wani ya zo ya yaƙi wannan abun. In ba zan yi ba kawai ni ba zan yi ba, ma ba ruwana da yaƙan wannan abu. Ina fatan jama'a mun gane. Allah ya fahimtar da mu. Na'am, na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, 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 amin malam. Amin malam, Allah saka da alkhairi. Amin, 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 amin.
Game da matasanmu na kudu da yamma da ake kwasa su, abin da nake roƙo, kamar yadda ake fifita ko wasu mutane da suke wasu abubuwa, ko ana tashi a ce Umar, Abubakar, Usman, Aliyu, ɗayan don me ake faɗi? Don suna taimakawa.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya magana malam, muna so koyaushe ka sa mana Lukman da Ibrahim a addu'a, a sa su a Don gaskiya Lukman samun irinsa a kudu da yamma na yana da wahala.
Gaskiya ne wannan.
In dai a taimakawa.
Ni na san shi ai malam.
Yawwa. Wannan mutum da za ka ga yana son taimakawa, in babu shi kaga kamar hankalinsa ya tashi.
Gaskiya.
Ni ban taɓa ganin wani yana yin haka ba yaro na.
Gaskiya.
Allah Ubangiji ya yawanta mana irin su. Ga Ibrahim nan, duk yadda suka riƙe wannan abubuwa da suke yi nan, wallahi Allah Ubangiji ya taimake su, Allah kuma ya yawanta mana.
Amin, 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 amin. Ai waɗannan tsakani da Allah ni na san su sani na hakika, mana sani na sani gaskiya. Muna musu addu'a Allah Ubangiji ya musu jagoranci akan wannan abin da suke yi. Wato ka san dukiya mai kyau a hannun mutumin kirki babu abin da ya kai shi a duniyar nan. Allah ya ƙwace dukiya a hannun mutanen banza ya da su hannun mutanen kirki. Ai alugon baka faɗi komai ma cikin 1 cikin 100 ma baka faɗa ba. Yawa, mu dai muna masa addu'a. Kuma ni na jima in ga mutumin da ko babansa ma haka yake faɗan alheri a kan shi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne a rayuwa fa, ba ƙaramin nasara ba ne ba fa, ba ƙaramin nasara ba ne. Ce duk mutane suna faɗin alheri a kanka ba ƙaramin nasara ba ne. Yawwa, akwai wasu abubuwan da suka yi ko suke faɗa wanda ni na san su, lokacin faɗan su ne bai ba, amma su ma ba su san na sani ba, amma kuma ni na sani. Yawwa, akwai mutanen wallahi lokacin faɗan ne bai ba, kuma zai yi. Kuma tunda ba su suka sani in faɗa ba, ko ba sai su hana ni faɗa ba kuma in lokaci yi, amma lokacin zai kuma zan faɗa. Yawwa, su amma su ba san na sani ba, amma ni na sani. Yau kuma ina kallon su ne kawai. Yawwa, kuma mamaki nake yi don wannan abun a cikin sabbai ake samun wannan abu ƙwarai da gaske. Yawwa, amma lokaci zai zan faɗa kuma. Yawwa, da shi da wani ɗan agaji, wa'annan ban manta da su ko ba zan taɓa manta ba har abada. Da kuma lokaci zai zan faɗan Allah da Allah ƙara musu albarka. Wa alaikum assalam. Manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kira, kaga ya ce ya faɗi abu guda biyu. Wannan in kana son wata abu uku, wannan in kana son ma'aunin ka yayi nauyi ranar tashin alƙiyama ka ji dumus a dumus din lahira, shine sai da ya kabbara fa da ya ji dumus, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Amma afdalu dhikri alal itlaq, in dai zikiri ne kuma ka ce la ilaha illallah, to shi kuma yafi kowanne. In kuma ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, kai 100 a yamma ko a safe, to ba wanda ya kai ka yawan lada a filin kiyama sai wanda ya zama da naka.
Sai dai wanda ya sama da 100. Kaga dukkan su kuma ba aikin kuɗi ba ne. Duk za mu iya su, dukkan mu kowa zai iya wannan. Allah ya ba mu ikon yi. Muna amma karmaka.
Malam, na ba da shawara. Kamar yadda nake gani kullum na zo karatu babu wani littattafai wanda kowa zai ɗauka. Ina ba da shawara. Har zai yi da ko da suke da hali za su iya sai ko da kofi 20 ko 30.
Gaskiya ne.
Zo su saya a nan, in an gama karatu a wajen ɗakin ko sai a yi wa masallaci matsayin library.
Gaskiya ne.
Sai a shiga wani littafi. Ina ba da shawara. Saboda karatu ɗin duk yadda kake da ƙoƙarin fahimta.
Eh, ba kaman kana daga littafi ba.
Ya fi shiga.
Eh, gaskiya ne abin da malam yake faɗa, wata kuma wata jarrabawa ne muka samu. Kaga ga littafin na ai. Amma su kuma za ka ga suna sunan jaka guda. Wannan littafin neman sa da aka yi aka rasa. Kuma kusan har yanzu ma ina gaban sani ba ko an samu ko ba a samu ba. To yi sa sai da suka koma ta cikin waya, ta waye, ta menene, da ƙyar kaga yanzu abin da ya koma. To amma duk da haka sai da suka sanar suka ce 3,000 na ga a wancan lokacin kafin abubuwa ya sake ɓaci kuma. To abubuwa dai suka zama abin da suka zama. Amma yanzu kaga Bukhari da muke karantawa a can masallacin White Light, to shi Malam Ubai da kaɗai ga can ina ga sai dai sai 10. Wani ma ya saya, wani ma can zaka gan ana karatun kusan da yawa suna da shi, saboda shi ana samun sa. Kaga shi din ma saukin sa 2,700 ake sayarwa, amma shi zaka ga mutane suna da wannan din wahalan da yayi yana daga cikin abin da ya kosin din abu. Amma kuma duk da haka duk wanda Allah ya sa zai iya sayan ɗaya, biyu, uku, ya zo ya saya din, a zo a mai da shi, in ya so ma ya ce ya mallaka wa masallaci. Ana yi, duk wanda yana dubawa gaskiya karatu ya fi tafiya kuma an fi ganewa. Yanzu duk wanda muke karatu na, duk wanda yake da littafi ba za ka taba haɗa shi da wanda bai da littafi ba. Yawwa, to muna fatan Allah Ubangiji ya kaddare hakan ne, Allah ya taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, addu'o'in da muka yi gaba ɗaya kafin Ramadan har cikin Ramadan har yau duka, Allah muna roƙonka, Allah ka ji su, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Ya Allah, yau da muka ɗora ɗan ba na karatu, Allah ka ba mu nasarar da baka taɓa ba mu a shekarun baya ba. Duk abin da muka shirya, muka ƙulla, muka fata na alheri kuma Allah ka sa mu cin masa. Ubangiji ta'ala ka taimake mu duniya da lahira. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Akwai ƴan uwanmu da suke da daga umara, an ce musu Alhaji Baffa Idi, aka tare su, aka ce mutum biyu su fita, aka yi kidnapping ɗinsu, sauran kuma aka ce su tafi. Tun da daga umara an kama su a nan Akwanga. Allah ya fitar da su, Allah ya musu mafita, Allah ya musu mafita, Allah ya musu mafita. Ya Allah maɗaukaci sarki, muna roƙonka, yanda muke jin dala tana ta ruguzowa hatta dawo in ji su naira 920. Allah muna roƙonka don isuwarka, Allah ka lalata harkan dala, Allah ka tarwatsa ta, munafuka Allah ka mana kace-kace da ita, Allah ka ɗaga darajar neran Najeriya. Ya Allah ka sa abinci ɗan Najeriya ya fi ƙarfin abinci, ya fi ƙarfin wutar lantarki, ya fi ƙarfin ruwan sha, ya fi ƙarfin magani, ya fi ƙarfin ilimi, ya fi ƙarfin gidan zama, ya fi ƙarfin sutura, ya fi ƙarfin abin da zai gidan zama, ya fi ƙarfin zuwa aikin haji da umara. Ubangiji ta'ala muna roƙonka ka taimake mu. Wannan addini, ayyukan da malamai suka yi a cikin Ramadan, Allah ka karɓa. Bayan Allah, gudun da wanda suka bayar, Allah ya karɓa. Ubangiji ta'ala ka taimake mu duniya da lahira. Allah ka mana tukuici da gidan aljanna. Allah ka mana tukuici da gidan aljanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana.